أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Wannan shine zama na 24 da muke a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ba mu gushe ba muna yi a cikin suratul Mujadila, wanda jiya min karatu a faɗin Allah maɗaukacin sarki da yake cewa alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard wa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in 'alim. Allah yake mana bayani akan yawaitan iliminsa ga bayinsa. Lalle Allah subhanahu wataala yake cewa babu wasu mutane da su keɓance su uku face Allah shine na hudunsu, ko su biyar face Allah shine na shida, ko wanda suka faka ko wanda ba su kai haka yawa ba. Muka tattauna akan shubuha da wasu jahilai a cikin asha'ira da 'yan ɗariku a nan ƙasa suke cewa wannan ayan ne yake nuna cewa lalle Allah yana ko'ina. Tun ga Allah ya ce ba a sa mutane biyu, uku, huɗu sama face Allah yana tare da su ba. Muka ce wannan aƙida ne na arna, domin aƙidar musulunci shine Allah yana sama da zatinsa, sannan kuma yana ko'ina da iliminsa da jinsa da ganinsa. Je mu karanto ayoyin Qur'ani da yawa kan shi Allah subhanahu wata'ala su da ba mu labari cewa yana al'arshi, yana saman al'arshinsa waje bakwai a cikin Qur'ani. Ga ayoyin da yawa da suke nuna cewa lalle Allah subhanahu wata'ala yana sama. Muka zo littafin al'ulu na Imam Zahabi, sannan muka ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambayan wata jariya, yana ce mata ina Allah yake, ta ce Allah yana sama. Sai manzon Allah ya ce mata ni wane ne? Ta ce kai manzon Allah ne. Manzon Allah ya ce a ƴanta ta domin ita mumina ce. Muka ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Hajjatul Wada, ranar da zai ban kwana da duniya, yana ɗaga hannun shi sama yana ce Allah na isar, Allah ka zama shaida na isar da saƙonka. Haka muka ji hadisi ko asari daga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zainab bintu Jahsh, ta kasance idan tana wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alfahari sai ta ce masu ai ku iyayenku suka aurar da ku, ni ko Allah ne a saman bakwai, ko Allah ne a saman al'arshi, ko Allah ne wanda yake sama ya aurar da ni. Kuma kowa ya tabbatar da wannan. Sai da muka ƙara musu cewa ku duba Annabi Isa, Allah ya ce zan ɗaukaka ka zuwa gare ni. Sannan ku duba ku gani shi kanshi Isra'i da Mi'raji, wayannan daƙiƙun mutanen sun yadda fa an yi. Biyan ɗariku sai da an yi Isra'i da Mi'raji. Menene Mi'raji? Shi ne tafiya zuwa sama. To me yasa idan Allah yana ko ina, me yasa manzon Allah zai ji sama ya same shi? Wasu suke cewa manzon Allah ya je har fadan Allah. Ashe fadan Allah yana ina? Yana sama. To shi kuma sai kasancewa ko ina? Me yasa Allah bai fadan sa a ƙasa ba? Ada sai Allah ya fadan sa a ƙasa, amma fadan Allah yana sama. Suka wuce iyaka ma suka ce ma Allah ya ga manzon Allah ma ya ga Allah gaba ki ɗaya. To mu sake musu mu ce ya gani, za mu ce ina ya gan shi? A sama. Ashe Allah yana ina? Yana sama. Wannan shine tunani da hankali na mai hankali da zai ɗauka. Shi yasa muka gaya muku babu wanda zai ɗarika sai ƙyaƙƙen jahili, kuma ba su da karatu, ba su da ilimi sai dai karatu. A zamanin nan ko kowane ɓatacce yana da karatu. Yahuda ma sun fi mu karatu. Yanzu ka je ƙasar Isra'ila akwai jami'atul Islam a wajen, sun ma fi mu karatu sosai.
Yanzu Yahudawa suna sun haddace Qur'ani, suna tafsiri ma, suna rubuce-rubucen tafsiri. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidiman da suke musu ko mun ba ma musu. Ashe ba karatu ake buƙata, ana bukatan ilimi ne. Sai da haka wannan shine aqidan musulmi, aqidan dan adam gabaki dai har dabba. Ku duba ko ƙaramin yaro zan zaki tambaye shi, ba ki kai shi islamiya ba, ki tambaye shi ki ce na Allah yake. Ba ki kai ta islamiya ko ki gaishe sai ki gwada tambayan ta, za ta ga miki in dai akwai tunani a cikin ta ga miki yana sama. Ku duba hatta arna sun yarda cewa Allah subhanahu wata'ala yana sama. Yanzu idan ka ce Allah yana ko ina, ka nufi idan ruwan sama ta sauko tana me? Tana dukan Allah kenan. Kaga kuma hankali ba zai ɗauka ba. Ta nufi idan rana ta sauko tana me? Saman Allah kenan. Kaga hankali ba zai ɗauka ba. To ashe dole dai sai Allah yana sama. Allah ba mu labari da kujera, Allah ba mu yana da kursiyu, kursiyu yana da al'arshi. Wannan duk kowa tabbata gashi na Qur'ani. To da yake mutanen da ba addini suke yi ba, kawai bautan shehunan su suke shi yasa. Saboda haka za mu tashi aya na gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ka tsallake aya alam tara ila allazina nuhu anin najwa.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول، حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa alam tara ila allazina nuhu anin najwa, shin baka kallon wa'annan wanda aka hana su keɓancewa, thumma ya'uduna limanuhu anhu, amma sai suka koma abin da aka hana su aikatawa, wa yatanajawna bil ismi, suna keɓancewa domin su yi saɓon Allah, wal udwana, da kece iyaka, wa ma'asiyatir rasul, domin su yi abin da zai saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa idza ja'uka, idan wannan mutane suka zo ka wajen manzon Allah, hayyuka bima lam yuhika bihi Allah, sai su yi maka gaisuwa irin gaisuwan da ba Allah shi yake maka ba. Wa yaquluna fi anfusihim, sai ka ji suka yin wannan sallama ko wannan gaisuwa, sai ka ji suna cewa a cikin zuciyarsu laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, ai da manzon Allah ne wannan, to da Allah ya mana azaba da abin da muke faɗa a kansa. Allah ce hasbuhum jahannam yaslaunaha, sai Allah ya ba su amsa yake cewa ai lalle kuwa makoman ku wutan jahannama ne za ku shiga cikin ta. Fa bi'sal masir, Allah ce tir da makoma ta zama wutan jahannama. Wannan aya ya sauka ne akan Yahudawa, domin su Yahudawa sun kasance idan suna zaune suka ga mumini ya wuce anguwansu ko ya wuce su su biyu ko su uku, sai su haɗu su rufe kai su ta tattaunawa. Wannan tattaunawa sai mumini tsoro ya shige shi, ko suna masa wani makirci ne za su cutar da shi da sauransu. To sai Allah ya hana Yahudawa wannan tattaunawan da suke yi, kamar yadda Mujahid da Muqatil Ibn Hayyan suka ce humul Yahud, wanda suke wannan irin mugun aikin su ne Yahudawa. Kana bainahum wa bainan nabi sallallahu alaihi wasallam muwa'ada, wa kanu idza marra bihim ar-rajul min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam Jalasu yatanajawna bainahum, sun kasance a tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai alƙawari na zaman lafiya, na yarjejeniya. To amma idan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, sai ka ji wayannan Yahudawa suna haɗa kai su koma gefe suna maganganu wanda shi bai san me suke faɗa ba. Hatta yazunna almu'min annahum yatanajawna biqatlihi aw bima yakrahu, har sai mumini ya tunanin a'a, wannan kuskusun da suke yi ko suna haɗa mu makirci ne ko kashe ni suke so su yi. Fa idza ra'a zalika khashiyahu, idan mumini ya ga haka sai ya ji tsoron su. Mumini ne guda ɗaya sai ya shiga angon Yahudawa, yana shiga angon Yahudawa sai ya ga sun koma gefe suna kus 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 kus, kusan dole hankalin shi ya tashi. To wannan kus kus da sai ya fara tsoron su, ya sha za su kashe shi ne ko za su masa me wani makirci. Ki auna kanki da ke da mijinki kun tafi Onitsha ko Enugu, kuna sauka a tasha sai ga iyamurai sun taru sun je gefe ana haka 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 ana nuna ku, ya kike gani? Wannan abu suke masabai. To sai mutum shi kaɗai ne, to sai ji mai tsoro a zuciyarsu. Kun ga tsorata mumini babu kyau. Shi yasa mai Allah ya sako da wannan ya hana su. Allah ci kan ku ƙara wannan aikatan, sai koma suka ci gari. Fataraka tariqahum alaihim. To umumi ne ga wannan sai ya bar wajen da gudu. Ko ke ne ai zaki ce direba motan arewa zaki nema da gudu hukuma. Fa nahahumun nabi sallallahu alaihi wasallam anin najwa. Sai manzo Allah ya samu Yahuda ya ce to daga yau ku daina irin wannan keɓancewa. Fa'adu suka ƙi suka koma, walam yantahau, kuma ba su daina ba. Fa anzalallahu qawluhu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, alam taral ladzina Nuhu an najwa thumma ya'uduna lima Nuhu anhu. Allah ya cewa wa ganin wayannan mutane Yahudawa an hana su amma kuma sun koma suna sabon Allah. Allah ya ce wa yatana jawna bil ismi wal udwan wa ma'siyatir rasul. Wani irin ganawa suke yi, wani irin sirrantawa suke yi, shine na cutarwa da kuma na kiyayya da kuma sa'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai da gasken ne idan suka je suka keɓe su biyu su uku, in suka ga mumini ya zuwa shiri suke masa, suna tunanin ne suna kulla abin da su mai cutar da shi ne. Wa ma sayatu rasul manzon Allah ya hana su kuma suka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka koma. Ibn Kasir ya cewa tahaddathuna fima bainahum wa yatanajawna an-najwa allati Nuhu anha. Haka suke tattauna tsakanin su kuma suke keɓancewa suna faɗan abin da babu kyau wanda aka hana su. Wa najwahu muharrama, keɓancewan su ya zama na haramu. Shi yasa musulunci akwai keɓancewa haramun, akwai keɓancewa halal. Ba Yahuda kadai ba, har mu musulmai. A ce zaki ce ya ku keɓe ku biyu ku uku kuna tattauna kuna gulman wasu, to wannan haramun ne. Da annahum yatanajawna bil ismi, saboda suna keɓancewa ne domin saban Allah. Wa huwa ma yahtassu bihim wa bil udwan wa huwa ma yata'allaqu bi ghairihi. Idan aka ce yatanajawna bil ismi shine su je suna gulma ko suna saban Allah, to wannan kun ga ya shafe su ne. Amma bil udwan shine ta'addanci, su shirya ma wani ta'addanci a wannan mai natsuwa, a wannan sirri da suke a tsakaninsu. Wa minhu ma'siyatu rasul wa mukhalafatu. Da aka ce ma'siyatu rasul sai da suna saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya hana su sai kuma suna yi. Yusirruna alaiha wa yatawasawna biha, suka doge akan wannan mummunan aikin nasu. To kun ga hatta Yahudawa sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su sha ba. Manzon Allah ya zo ba su imani da shi ba, amma ya hane su abu suka ƙime suka yi hannuwa. Kun ga irin abin da Allah ya musu. To Yahudawa aikin su bai kare nan ba da makircin su. Allah ya ce wa iza ja'uka, idan Yahudawan nan suka zo suka same ka kai manzon Allah, hayyuka bima lam yuhika Allah, sai su maka me gaisuwa ba irin gaisuwar musulunci ba. Gaisuwar musulunci wanda Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine me? Assalamu alaikum. To su Yahudawa in suka zo sai su ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya shege, ba za su ce assalamu alaikum din ba. Kamar da aka rawaito daga Nana Aisha take cewa, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi, dakhala yahudu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalu assam alayka ya aba Qasim. Suna wuce sun ce sam, ba ce assalam din ba, sai su ce lamun, sai su kawo sinun da mimun kawai, assam alayka ya aba Qasim.
To shi wannan kalmar assam din yana nufin mutuwa. Mutuwa akan ka ya Muhammad, ya Aba Qasim. Fa qultu, sai Nana Aisha ranta ya ɓace, sai ce wa alaikumus samu wa za mu wa la'natu. Aisha ce to ku ne mutuwa akan ku, tsinuwa da bala'i ya fada akan ku. In ji waye? Nana Aisha. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake ce mata, ya Aisha, ya ke Aisha, inna Allah la yuhibbul fuhsha wala tafahhusha. Allah baya son furta magana mara kyau, magana mummuna Allah baya so. Su me suka ce? Assam. To ita fa sun ce assamu wazamu wal la'ana. To musulunci ba a son haka. Musulunci Allah yana kawo doka ne, idan mutum ya mare ki, in ba za ki haƙura ba, mari ɗaya za ki rama. Haramun ne a miki mari ɗaya ke ki mari biyu, kin zama ƴar ta'adda kenan, kina wuce dokokin Allah. Mutum ne ya zage ki zagi ɗaya, ke ma sai ki mata me zagi ɗaya in ba za ki yi haƙura ba. To Nana Aisha ita fushi ya ɗauke da sai manzo Allah yake mata me gaya mata cewa bai kamata ba. Fa qultu, sai Nana shike cewa ala tasma'uhum yaquluna assam alaik, baka ji abin da suke cewa ba ne, suna cewa assamu alaika. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mata au ma sami'ti ma aqulu, ke ma baki ji abin da nake faɗa musu ba? Wa alaikum, kuma me akan ku, shikenan. Assalamu alaikum, sai shi ce me wa alaikum, mutuwa akan ku, sai ce su ma kuma haka akan ku. Ba shikenan magana ya karewa. Shi yasa mai abun faɗa ka ce baya faɗa ko faɗa ne kawai. In an miki magana ke ma ki magana, in an kai miki hannu ki kai hannu. Haka ake rayuwa, ba wuce iyaka. Ba da mutum ya miki magana ke kuma ki kai hannu. Duk zagin da aka yi miki haramun ne ke ki duka wani, ke ma ina ki tsaya a zagin. Ya zo ya ta ci mutuncinki, ke ma sai ki me ki ci mutuncinta in ba za ki yi haƙura ba. Amma za ki haƙura sai ki zama mai ibadur Rahman. So ibadur Rahman Allah yake cewa idan jahilai suka zo suka same su, suka ce musu qalu salam, aminci aminci. To sai ki koya haka. Sai manzo Allah ya ce mata innahu yustajabu lana fihim wa la yustajabu lahum fina. Manzo Allah ya ce ya addu'a mu za a amsa ba addu'an su ba. Su duk addu'an da suke mana Allah ba zai amsa ba. Mu ko duk addu'an da muka yi musu fa Allah zai amsa. Shi yasa da arnan duniya su taru su tai mana addu'a, mugun addu'a, Allah ba zai amsa ba. Amma mu da za mu taru musu addu'a, Allah zai amsa. Idan mu ma mun zama muminai ba irin su ba. Don kullun shi Allah subhanahu wataala muminai bayi shine nasu, shine nashi. Idan muka ce za mu zama 'yan duniya kamar yadda arna suke neman duniya, to fa haka hukuncin ɗaya zama a wajen Allah. Shi sa ga yanzu rayuwar ba bambanci da nasu, saboda sun taso duniya ga ma me mun taso duniya a gaba, sai Allah ya ba mu wanda ya fi dabara fi iba. Kin ga ko yunwa ake sai dai a ƙasar musulunci ko ba a yunwa a ƙasar mai kafirci, saboda mun dogara mu ma yanzu muna neman duniya. To sai Allah ya ba mu da mu da su wanda ya fi iya tanadi, wanda ya fi kayan aiki, wanda ya fi ilimi na zamani sai ya samu duniya. To kuma kun san sun fi mu, to shi za ku ga suka fi mu me samun duniya. To sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da faɗin shi cewa wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqulu. To in suka yi wannan magana da kansu san me suka ma manzon Allah. In suka ce mutuwa kanka ya Aba Qasim, sai su koma gefe a zuciyar suna cewa kai wannan abu ne muka faɗa, babban abu muka faɗa. To da wannan manzon Allah ne da sai Allah ya mana azaba. To sai Allah ya saukar da abin da suke faɗan. Yaquluna ma yaquluna, suna faɗa wanda suke faɗa, wa yuharrifuna al-kalam, suna canja maganganu. Dama aikin Yahudawa ne. Littafin su at-Taura gabaki ɗaya sai suka ɗauke ta, yawanci suka me suka cancanja ta. To hatta sallama ma ku ji sai sun canja, komai sai sun canja shi. Wa yuhawwiluna tahiyyata salam ila ash-shatmi wad-du'a bil maut. Hatta gaisuwa da muke na musulunci sai suka canja shi, suka mai da shi mai addu'a da bala'i, domin shi bai gude bai son zaman lafiya. Haka yake, tsinanne ne daman shi.
Shi sa duk inda ya je sai tsinanci ta sauka a wajen. Wa ma zalika yaquluna fi anfusihim, suna fa wannan abin amma suna cewa a zuciyarsu, law kana Muhammadun nabiyyan, da manzon Allah annabi ne, la azabna Allahu bima naqulu lahu fi batini, wala da Allah ya mana azaba akan abin da muke riyawa a cikin zuciyarmu. Li'anna Allah yaqul, li'anna Allah ya'lamu ma nusirru lahu, domin Allah ya san abin da muke boyewa a cikin zuciyarmu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau kana nabiyyan haqqan lantasara Allahu lahu, da a ce gaske annabi ne, to da Allah ya saka masa. Wa aqabna fid dunya, kuma da Allah mana azaba a nan duniya. Kun ga Yahudawa fa kenan, sun fi kowa sanin gaskiya, sun san cewa lalle Allah ya san me suke faɗa. Suka ce ma da a ce manzon Allah manzon Allah ne, da Allah sai ya saka masa, kuma sai Allah mana azaba. To amma ku gani sai Allah ya sauko da aya ya ce zai musu azaban, kuma ba sai da manzon Allah ba ne. Wannan su ne Yahudawa. Ga ilimi babu me, babu aiki. Suna da ilimi sosai amma me, babu aiki. Shi yasa a wannan zamani Fauzan yake cewa duk wanda yake da karatu ba shi da aiki, wannan ya zama Bayahude. Ga tarin ilimi ba kya iya aiki da shi, sunan ki me? Bayahudiya. Yace kuma duk wanda yake tarin ibada babu ilimi akai, ba nasare. Shi yasa a wannan zamani za ku ga cewa masu kiran kansu Ahlus sunna sun fi kama da Yahudawa. Eh, ɗan izala da masu kira su salafiya ne, wayannan sun fi kama da me? Yahudawa. Sai da ga tarin littattafai, ga tarin ilimi, amma babu me? Babu aiki. To su kuma ƴan bidi'a sai suka zama sakararru, ga tarin ibada babu me? Ilimi akai. Kun ga sai aka raba. Shi yasa su nasarar ko garin su jakaye ne, daƙiƙai ne, dolaye ne. Shi yasa Allah ya ce ghairu maghdubi, shi wanda yake da ilimi baya aiki sai Allah ya ce mishi maghdubi, wanda Allah ya fushi da shi. Wala dallin, ad-dallin shi kuma shine mai batacce, wanda yake aiki ba tare da ilimi ba. Shi yasa Ahlus sunna ba salafan da bai aiki da ilimi sunan shi mai bayahude, Allah yana tsine masa kuma Allah yana fushi da shi. Shi kuma fa dan dariƙa fa da sauran sufaye su kuma ana kiransu mai batattu. Shi yasa na ga ku ba wanda zai ɗariƙa sai batacce. Ba wa gani a ɗariƙa ne za a zo a baki sallah a ce ki raka'a nawa? 99, kowace ki kanta yasin, ki tsaya aya 5, kaza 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 kaza. Kun ga ibada ne mai tarin yawa. To wa ya sa ki? Ba dalili. To batattu kenan. Su kuma Ahlus sunna ga ilimin ba aiki, Yahudawa. Su kuma yan ɗariku ga aiki ba ilimi, nasara. Yasa za ki ga alaƙa kamanceceniya tsakanin ƴan ɗarika da masu zuwa coci, akwai kamanceceniya da yawa da yawa. Kun ga yanzu masu zuwa coci suna maulidin Annabi Isa ko? Ƴan ɗariku su ma suna me? Suna maulidi. To za ku ga kamanceceniya nasu da yawa. Ƴan da masu zuwa coci suna cewa Annabi Isa Allah ne. Ƴan ɗariku suna cewa manzon Allah menene? Allah ne. To duk ba su da bambanci. To su kuma Ahlus sunna sai taƙama, sai ta littafai, sai tarin karatu babu aiki, sun wasu suka koma Yahudawa. To shi yasa duk wata tara karatu babu aiki sunanta tsinanniya. Duk wata tara aiki babu mai karatu wannan batacciya. Dukansu Allah ya tsine musu albarka. Shi yasa kullum fa a sallanki me kike cewa? A Fatiha. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairi maghdubi alaihim waladdallin. Kullun sai ki roki Allah so nawa? Ana karanta Fatiha so nawa ne a rana? Sha uku? 17. So 17. Amma rayuwanki yayi canji, yayi canjuwa. Anya Allah yana son sallan ki kuwa? Wala abin dubawa ne. Ki duba duk lokacin ki ga kina aiki irin na Yahudawa, duk lokacin ki ga kina aiki irin na waye? Na Nasara, to alama ne Allah baya an san sallan ki. Dan ba inda za a yi mumini ya roƙi Allah so 17 a rana Allah bai amsa masa ba. Ba zai yi ba. Ko ba ke karatun Fatihan ba? Eh, dan duk wata sallah ba ta yi karatun Fatiha ba ta ma da sallah. Karatun Fatiha dole sai kin koya, domin idan karatun Fatihan ke rushe, sallan ki ya rushe. Kun ga tsarin da ake ciki ko?
Akwai wani bidiyo 2017 ko 18 da yake ta yawo, wata Fulatana ne aka ta fito cikin gari, irin Hausawa suna tsokanan ta ɗin nan, aka ce, "Mama, ki karanta mana Fatiha." Da ta fara Fatiha na har sallah ta gama a cikin Fatiha, har tahiyya sai ta shiga, har salamu alaikum sai ta yi. Eh, to wani wanda aka sani kenan. In za a tara muku mutanen da ba su iya Fatiha ba, Allah sai kun zubar da hawaye. Wallahi in baki iya Fatiha ba ki da sallah. Ba ba ki karanta ba, a baki iya karantawa ba. Saboda akwai da yawa suna faɗa ne suna zagin Allah a cikin karatu. Kalmomi kaɗan da zaki faɗa, shi Larabci da matsala, shi sa kin koya. Wajen sa'un in kika sa sinu kin canja ma'anan shi. Da yawa ake jo suna cewa hamdan kasiran, hamdan kasiran ko mubarakan fi ko kun ce godiya karyayyu. Kasiran sa'un shine mai yawa. Duba ga rikicin da ake ciki, kuma a ci muku ba waje koyi Qur'ani ba. To ku sani duk wanda karanta Fatiha bata iya karatun Fatiha a sallah ba, ba ta da sallah. Shi yasa dole a je a koyi karatun Fatiha. Shi ko karatun Fatiha ba a koya a waya, ba a koya online, ƙarya ne. Bai wuje ne ya kawo sharri yanzu, wai ana nan ana ta buɗe islamiyoyi online, wai a online za ku kawo karatun Qur'ani, ƙarya kuke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam talaqqi yake yi. Shi yasa duk wanda ya koyi karatun Qur'ani talaqqi ake yi, gaban malami ake zuwa a zauna, ki nuna kallon harshen bakin shi, haƙoransa, inda yake furta kalamai ki furta. Haka ake koyon Qur'ani. Ba a koyon Qur'ani online. Yanzu duk Najeriya ɗan boko sun yin karatu, su ma an biye musu, an ta buɗe mai karatun Qur'ani online. Ba zai yi ba. Bature yana da hikima, dan Bature ya san cewa idan kika je wajen malamin ki koyon karatun Qur'ani, ba Qur'ani kaɗai za ki koya ba. Eh, idan ka je gaban malamin kana koyon addini ko karatun Qur'ani, ba Qur'ani kaɗai za ka koya ba. Me za a koya? Za a koyi ɗabi'u na gari a wajen malamin. To bai Yahudi ya san idan ya bar mu aka ce da aka zai samu matsala. Shi yasa da in ka je karatu Misira, ka je karatu ƙasar Larabawa, ba jami'a kaɗai za ka tsaya ba, za ka dinga shiga cikin gari kana neman manya-manyan malamai suna karantar da kai karatu mai ɗimbin yawa. Turawa suna zuwa sai suka hana, yanzu ba a yi. Sai aka ƙarya ne, ba a koyon karatun Kur'ani online. Masu buɗe makarantu online su ji tsoron Allah. Kur'ani ana koyon shi ne a gaban malami. Durƙushe ƙafa za ki yi, ki zauna malamanki tana faɗa kina faɗa, kina jin sauti, kina ji inda yake. Ba ga mala'ika Jibril da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a cikin hadisin Umar, me yayi da shi? Ya zauna gab da waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwiwarsa da gwiwar manzon Allah, yana kallon shi. Malaman tarbiyya suka ce haka ake karantar da yaro Alkur'ani. Zaka kewaye yaro ne ka aje shi a gabanka, ya zama hankalin shi baya ko ina sai me kanka da inda kake karanta Qur'ani. To kun je kun buɗe online, wani bai ganin malamin, wani ma in ya gani suna sauri sauri, Allah Allah yake lokaci ya kare, kar ka ci mishi lokaci da sauransu. Ba a karatu Qur'ani online, wannan yaudara ne. Shi yasa ku je ku bincika duk wanda suka yi online din ba wanda iya abin kirki. Ana farawa ne in ya je gaji gaji sai ki ji an ce an rufe. Ba zai yi ba. Sai aka Qur'ani ki je ki samu malami ne wanda ya goge a Qur'ani, ki samu malama wacce ta goge a Qur'ani, to sai da koya miki Alqur'ani sai ya miki amfani. Saboda haka matsalar Larabci kenan. Ku ji lamun aka cire amma suka me da canja ma'anan gabaki ɗaya. Shi yasa akwai wanda suke karatun Qur'ani madadin su samu lada, zunubi suke tashi da shi. Kina zuwa kika buɗe Qur'ani kika dinga haɗe-haɗe, kina haɗa kanki bala'i a lahira ne. Qur'ani zai tsine miki albarka ne. Babu uzuri ne, dole sai an koya. Kin ga koyi girki ma balantana Qur'ani? Dole. Mun sha faɗa, dole dole sai an koyi Alƙur'ani. Ki aje duk wani abu ki koyi Alƙur'ani. Qur'ani da haƙƙi guda biyar a kanki. Duk wacce bata kiyaye wannan haƙƙi guda biyar ba a kiranta ma abocin Qur'ani. Ba a kiranta ma abocin Qur'ani. Ba ta cikin wanda Qur'ani zai cece su. A daina ƙarya, yara sun je sun iya tilawa sai a zo a ce mahaifi a lahira za a sa maka zinare a kanka. Ƙaryan banza, ƙaryan hobi ne. Qur'ani na da haƙƙi biyar a kanmu. Haƙƙi na farko shine Ki saurari Kur'ani. In kika je koyon Kur'ani, zama kike ki saurara. Idan malaman ta karanta, sai ta baki izini ki bi, sai ki bi. Na biyu shine ki tilawa. In an gama karanta miki, sai ki karanta. Na uku shine ki haddan Kur'ani. Bayan kin iya karatu, kin iya saurara, kin iya tilawa, sai me? Sai hadda. Na huɗu shine me? Tadabburin Alkur'ani, sanin ma'anonin Alkur'ani. Wannan wajibi ne. Na biyar fa, sai aiki da Alkur'ani. Kun ga wannan na biyu, na huɗu da na biyar ɗin nan sun fi muhimmanci. Don akwai wanda ba zai haddace Kur'ani ba, amma yana san ma'anonin Kur'anin, kuma yana iya me? Yana iya aiki da shi. Sai Malam Awal ya kunna. Kun fahimta? Guda biyun ya fi muhimmanci na ƙarshen nan. Na akwai wanda ba shi da hadda, amma ya iya karatun Kur'ani, kuma ya iya me? Ya iya tadabburinsa, ya san ma'anoninsa, sannan yana aiki da shi. Shikenan. To yanzu a zamanin nan wannan guda huɗu da na biyar ɗin muka rasa, kuma ita ce abin amfanin. Dan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kinki ba ki ce duka suka haddace Qur'ani ba. Malamai a cikin su ma kaɗan ne. Kaɗan ne. Yawancin su kawai amun nasu ne, amma me, suna jin Qur'anin, kuma suna tadabburin sa, kuma suna me, suna aiki da shi. Saboda haka wajibi ne sun koma nan tsarin. Babu mafita. Babu mafita. Yasa in ke kuskura baki iya karatun Qur'ani ba, tun da mala'iku su zo ake fara hawaye. Sun zo ɗaukan ranki kawai za a ga kina hawaye. Tun a za ki ce ma Allah ɗan ƙara miki kwanaki, ki koma ke aiki na ƙwarai ba. Duk duniya babu aikin da ya kai aikin Qur'ani. Shi yasa wannan shine. Akwai wani hadisi na Anas wanda Bukhari ya ruwaito shi akan yadda za ku yi da Yahudawa, da a ce Yahudawa yau za su zo suna muku wannan sallama, ya za ku yi? Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisin daga Anas, ruwayan Anas. A cikin sharhi malamai suke cewa allama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahabatahu ridwanullahi alaihim sigatul raddi salami ala ahli kitab. A wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbai siga yadda za su mayar da gaisuwa da ahli kitab suke musu. Wa humul yahudu wan nasara, su ne Yahudawa da nasara. Fa amarahum an yaqulu lahum wa alaikum. Sai manzo Allah ya umarce mumini duk lokacin da wani bai Yahudi ya zo ce miki samun alaikum, ko ya ce assalamu alaikum, sai ki ce masa me? Wa alaikum faqat, duna itiyani bi sigatil kamila. Wa qad ja'at fi Bukhari min riwayati Anas radiyallahu anhu sababu hadha al-amr. Qala marra yahudiyyu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala assalamu alayka, fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alayka, fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atadruna ma yaqul? Qala assalamu alayka. Qalu ya Rasulallah ala naqtuluhu? Qala la, idza sallama alaykum ahlul kitab faqulu wa alaykum, والسام هو الموت. وفي رواية لمسلم أن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم إن أهل الكتاب يسلمون علينا فكيف نرد عليهم؟ قال قولوا وعليكم، أي وعليكم دعاؤكم, addu'anku ya faɗa a kanku. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharrun. In ma alkhairi suka faɗa uhu, in ma sharri suka faɗa uhu. Domin Yahudawa musamman na ƙasar Larabawa wanda suka yi Larabci suna ɓoye wasu kalmomin in suka zo. To kin ga ko ma me kika ji ko ki ce wa alaikum. Ko fahimta? Wa alaikum kawai. Shi yasa da wani yanzu a turanci wata la ƙasar Turai ko a nan Najeriya sai a samu wani ana ya ce miki peace be upon you, sai ki ce or you, ko tun ga Larabci turanci ba daɗi. Ta ga Larabci wa alaikum an wuce, shi kuma peace be upon you, sai ki ce mishi you too, shikenan kai ma haka, ko on you too, ba daɗi. Saboda haka a nan mutum zai tsaya, saboda duk kalmar da suka zo da shi, in ma sun faɗa alkhairi ne oho, in ma shari ya faɗa, shari ya faɗa. Ba za ki ƙasa ki ce wa alaikumus salam ba.
Kawai alaikum alaikum haka za a dinga ma Yahuda. Wasu ma suka ce a za a iya zuwa da me kalman gabaki ɗaya idan ya zo da shi gabaki ɗaya, musamman a ce ya zo ya sami ku ce assalamu alaikum, an ji komai ya fita. Wasu suka ce za a iya cewa wa alaikumus salam, tun ga yanzu an ji me ya faɗa. Wasu ma suka ce a'a, manzo Allah ya ce ko ku ce musu wa alaikum, ko wa alaikum za a ce, domin shi an ne akwai wani sallama ne a kansa. Saboda haka haka ake mu'amalantar su idan suka kawo mutum sallama. To Yahudawa da suka faɗa wannan suke cewa inda manzon Allah ne ai da Allah ya dan mushi fansa. Wa qad radda Allahu alaihim biqawli, sai Allah ya mai musu fansan, ya ce hasbuhum jahannam, ai makoman kutan jahannama, yaslaunaha, za ku shige ta, fa bi'sal masir. Allah ya rama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa Yahudawa wuta su tafi. To da Allah da suna da hankali yanzu ba su tabbata manzon Allah ba ne, ba sai a musulunta ba a bar komai. To bai Yahudi kenan haka yake. Qala Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullahi Ibn Umar yake cewa kana yahudu yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samun alaikum, thumma yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqulu, fa anzala Allahu al-aya wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhika bihi Allahu wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqulu hasbuhum jahannam yaslawnaha fa bi'sal masir. Wannan haka ta zo daga Abdullahi bin Umar, ya ce haka Yahudawa suke yi. In suka ga manzon Allah mummuna addu'a sun ce ai da manzon Allah ne da Allah mana azaba, sai Allah su da wannan aya yake musu azaba. To an samu wata ruwaya asali daga Ibn Abbas, shi kuma yake cewa wa iza ja'uka hayyuka bima lam yuhika bihi Allah, kana almunafiquna idza hayyu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu lahu samun alaik, fa qala Allahu anhum hasbuhum jahannam yaslawnaha fa bi'sal masir. To kun ga sai na cewa mutane biyu suke ɗabi'u, to za a iya ɗauka duka. Su ma ai wata da munafukai sun je Yahudawa suna yi ne, su ma me sai suka ɗauka sai da ƙiyayen da suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa suna ƙiyayyen manzon Allah fiye da inda munafukai suna ƙiyayyen manzon Allah fiye da inda Yahudawa suke ƙiyayya. To shi haka munafiki yake. Shi yasa munafiki Allah ya zaɓa masa azabar da yafi na kafirai. Sai da shi munafiki babu daɗi mu'amala da shi. Ku ci abinci tare, ku tashi tare, ku kaza tare, sallah da su ake yi fa. Komai da su manzon Allah yake, amma suna mushi mai kullace kullace. Thumma addaba Allahu ibadahu mu'min wa talaba minhum an yaqulu mithla kaffaratul munafiqin. Allah sai addabar da mu'minai yake cewa su yi irin abu, su faɗa abin da wancan suka faɗa. Ya ayyuhal ladina amanu idza tanajaytum fala tatanajaw bil ismi wal udwan wa ma'siyatir rasul. Allah yake cewa to ku yau da kuka yi imani kada ku yi me, ku yi sirranta a tsakaninku irin sirrantawan da Yahudawa suka yi a baya. Domin Allah ya faɗa mana in sirranta suke yi shine na cutarwa na saban Allah da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah, sai Allah ya hane mu mu koyi da su. Gabaki ɗaya fa Qur'ani ku kiyaye, gabaki ɗayan shi Allah ya kawo mana ne dan me, dan ya hana mu koyi da wasu mutane, ko dai umarce mu da me koyi da wasu mutane. Gabaki ɗaya Qur'ani. Shi yasa Qur'ani hani ne ko umarni ne? Ka bar shi kaka canja. Ce ya bar shi. Za su yi ɗaukewa ne. Kun fahimta? Shi yasa Qur'anin gabaki ɗaya kenan. Kun ga irin wannan aikin suka yi a baya, sai Allah ya ce muku wasu wutan jahannama. To da ke Allah mai rahama ne, sai ya ce muku kuma mu'minai fa kadda mu kokoyi aiki irin nasu. Qur'anin kenan gabaki ɗaya kawai. Duka za ka miki abin da Yahudawa suke da Nasara suke yi, sai Allah ya ce kadda ki aiki irin nasu. Shi sa rayuwar mu ta lalace saboda kun koma mai kokoyin Yahudawa, su ne abin koyin mu. Shi yasa manzo Allah yake cewa wallahi duk wani saban Allah da Yahudawa suka yi, ahli kitab suka yi, ce wallahi sai mun yi shi daidai da daidai, keke da keke. Yace da cikin su zai shiga cikin rami, wallahi ce sai mun shiga cikin ramin nan. Ku gaya mana yanzu me ba ma yi na Yahudawa? Me ba ma yi? Duk kishe Qur'ani gaba ke duk zunubin da aka yi wa Allah yanzu muna yi. Har fiye da wannan. Har fiye da wannan yanzu muna yi. To shi ne kuke so rayuwar mai kyau? Qur'anin gaba ki ta so ta hana muku koyon Yahudawa ne. Mu kuma yau ba ɗaukan kai ka waye sai kana koyon me? Yahudawa. Sai in kin tashi ake shiga ki shiga irin na arna shine kin waye. Kin tashi ake biki ki biki irin na arna shine kin waye.
Kin tashi zaki komai naki irin na waye, na arna shine kin waye, har abinci yanzu bai ban mu ba. Bai wuce ya raina mutane ba, amma ya san da ya raina. Abinci bai ƙyale mu ba. Muna cin abincin mu dan wake da sauransu da cikin lafiya, ƙoshin lafiya, sai zo ce ai ku ƙauyawa ne. Ku ƙauyawa ne. Ai bai halarta ki ci abinci ba sai kin haɗa me latas da karat da wane da wane ne, ki ɗauko wani mai me ki sa a ciki mai tsami fa. Wallahi wata ba ta iya ci ba, amma kawai sai sallan nan ma ya zo. Me suke kiran abin nan? Ketchup, oho, salad, yawwara. Ki duba ki ga renin hankali. Iyayenmu sun ci abinci tuwo da miyan kuka sun yi ƙarfi, amma yau an raina mana hankali. In za ki ci ɗumame masa sai a ce ke ƴar ƙauye ne. Me za ki ci? Sai ki ga dankalin turawa da ƙwai ko? Ki sa albasa, ki ɗauko wani ganyen banza da wofi ki ɗaura. Kuma bayan shekara 3 ya ce miki kina da ciwon siga. Ya rena mu ne, ya rena mutane. Wannan iskancin a Turkiya ya aka fara kawo shi. Da ya so ya rusa Turkiya ga baki ɗaya, ya cire musulunci a cikinsu, sai yana musu ma ba su iya abinci ba. Gasa nama ma yanzu ya ce ba mu iya ba. Gasa nama da ake yi ake yanzu ba mu iya ba. Shi sai ya ɗauko naman, in ya ɗauko naman sai ya kewaye ta da wuta, sai ya sa drum, sai ya sa drum ɗin wuta. Drum ɗin zai gasa naman. Kuma can an jima sai ce kuna da kansa. In an ce me ya faru, ce wannan zafin drum ɗin ne ya haɗu da wata iska ya shiga cikin naman ya ja muku haka. Eh, yanzu yana nan. Makiri ne. Ruwa yanzu bai bari ba. Abun sha bai bari ba. Da ana jiga zoɓo a sha a samu lafiya. Yanzu da ya ji ya kawo na kwali ko? Duk an sa acid a ciki. Don ba abin da za ki ajiye a kwali ko a gwangwani ya wuce kwana 2 face an sa me? An sa wani acid, an sa wani magani a ciki ba. Dole sai da preserving nasa. To shi a duk cuta ta kama mu gabaki ɗaya. Kina kawo shekara 30 a ce hawan jini, bifin ki hawa, kullum kina asibiti. Rena mana hankali yayi, abincin mu ya ƙwace. Ya kawo mana wani abincin banza na cuta wanda cutar da mu zai yi. Ku duba ku gani fa, da idan mutum zai ci abinci mutum ɗaya sai da ku ƙaton mai ƙwarya da zurfi a sa ya cinye ya tashi ya ƙarfinsa. Yanzu kuwa aka ta plate, plate ɗin ma ko rami babu a ciki. Fit kawai ya sa aka plate ɗin, ana sa cokali biyu na abu sai ki ga plate ɗin ya ɗan shiga. Kuma ka waye sai ka ɗauko ka ci wannan ka ce ka ƙoshi. Yasa kowa yana tafiya yanzu idan yunwa ake ganin shi. Ya rena mana hankali, ya rena mana hankali sosai. Da wasa da wasa yanzu gidan Malam Bahaushe ba a cin ɗumame. Da wasa da wasa. Ya ce mu gidanmu gidan 'yan gayu ne, muna shan shayi da biredi ne. Eh, wasu gidan 'yan gayu ne sai shayi da biredi. Ko ya kawo indomi ko? Kai, bature ya rena mana hankali. To haka yake yi. Ba abin da zai nuna cewa waye ba mun ce kun waye. A'a, shi wai shine wayewa, kuma abin da ya zo shi shine wayewa. Abin da wani ya zo shi ƙauyenci ne, abin da wani yake yi ƙauyenci ne. Shi yasa duk wanda yake koyon Yahudawa yana sawa cewa Yahudawan sun fi shi wayewa ne. Duk wanda ke koyon Yahudawa kina nuna cewa a'a sun fi addinin musulunci wayewa ne. Yanzu ban da rashin hankali, ƙato da ƙatuwa za a zo wai shekara ya zagayo, wai an je an so kek wai ana yankawa. A gidan uban wa ta samu wannan oho? Kakanta fa ko babanta fa ba su taɓa wannan abun ba. Yanzu kek ake yankawa, wai shekara ya zagayo ana murna. Sai tsawajen kwashewan basira. Kai da ake cire shekarun naka ka kusan kabari, amma murna kake ana ƙarawa. Ina maganan ƙara shekaru? In shekara 60 zaki yi, kin kai 30, ƙari ne ko ragi? Ragi, kina kusa da rami. A ture zo ina miki a'a, kake tunanin lahira. Ƙara miki ake yi ma. Za ka ki ciwo da murna. To Allah sai ya hane mu mu aiki irin na waye, irin na Yahudawa. Allah ya ce wa tanajau bil birri wat taqwa. Mu musakaya. Kullum a musulunci saba ma Yahudi ake yi. Saba wa Yahudi ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka rayuwarsa yake. In an je makabarta Yahuda su kasance suna zama ne ko suna tsayuwa ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me? A saba musu. Haka ake yi. Duk abin da Yahudi yake saba mishi ake.
Bai Yahudawa in zai tashi zai sha ruwa, sai sha da hannun mai hagu, sai aka ce mai a saba a sa da mai hannun dama. Komai a rayuwar mu saba musu ake. Ku ji su irin keɓancewa da suke yi, suna keɓancewa akan ismi wal udwan. Mu kuma Allah ya ce mu keɓance akan me? Albirri wat taqwa. Akasi ne, sabawa ne. Ba wanda zai nasara a rayuwa ko ki nasara a rayuwa sai kin zama kina saba ma Yahudawa. Komai a rayuwarki sai kin saba musu. Ba Yahudi ya kasance shi ƙarfe kaza yake cin abinci, ke ki saba. In ƙarfe 2 yake cin abinci, ko ma naki ƙarfe 1. Shi yasa hatta wajen ibada mu fa aka saba. Akwai wacce suke ibada ba a so ya dace da nasu, aka ce mu saba musu. Ba ma samun lahira, ba ma samun aljanna sai mun koma yaƙi da Yahudawa ta saba musu duk abin da suke yi. Duk abin da suke sai mun saba musu. Sun yi makarantar boko, sun sa yaran ku suna sa skirt, suna ba hijabi, sai a saba. Sai a makarantar boko yarinya ta sa hijabi, ta sa niqabi. Sun yi makarantar boko, namiji da mace suna zama, sai a saba. A makarantar boko ajin maza daban, ajin mata daban. Shine amfanin ai. Aƙalla in ba ku da wannan ƙarfin sai ku me kujerar namiji daban, kujerar me mace daban. A su yan boko suna ganin wayewa ne, wayewa ne. To shi sa ba kya samun aljanna sai kin ɗauka yaƙin saɓa me Yahudawa. Duk abin da Yahuda yake ji haushi, ki ji bai burge ki ba, ki ji me bai burge ki ba. Shiri ne inda suke sa kaya ne, ƙananan kaya ne, daina burge ku, ya daina burge ku. Ba wayewa ba ne, ba wayewa ba ne. Wai ke ma a gidanki su kin sa ƙananan kaya kin zauna. A'a, ba ke kokoya kenan. Yahudawa wa ya za miki sai da ƙananan kaya za a zaman aure? Je ki tambaye kakanki da mamanki sun sa an zauna auren ko ba a zauna ba. Wani auren ma ya fi zaman lafiya, nasu ko naki? Sai ga mace ta sa kaya gida kamar yar bebi. Malamai sun cuce ta. Wani kaga karuwa ta riga ka sai matanka ta sa, ka ji rashin hankali ba. Karuwa ɗar banza tsinanniya ta sa riga kuma wai haka za ka kalle ta har ya burge ka. Ba ma a ce maka a ka kau da fuska ba, a wai ka tsaya kalle ta, wai har tafiyan ta ma ya burge ka gani ba. A gaskiya malaman nan ba su da ƙwaƙwalwa. Wai tafiyan ma karuwa, wai ka tsaya kalle tafiyan ka je koya matanka. Shikenan ku ba za ku yi abu da kanku ba. Kullum sai mun koyi Yahudawa, bayan Allah ya umarce mu saba musu, ba inda Allah ya ce mu dace da su, mu saba musu. Amma kullum mu rayuwar mu abin da suka yi shine burgewa, abin da suka yi shine wayewa. Mun kaskantar da kan, mun kaskantar da addinin da muke yi, mun nuna babu wayewa, mun nuna babu ci gaba addini, komai sai abin da bai hude shine ci gaba. Wannan ba tunani ba ne. Saboda haka su suna saban Allah in suka najuwa, mu kuma Allah ya ce mu koma mai najuwa na sirri, na biyayya na abin ga Allah. Ya zama kin haɗu da ƴan uwanki kun zauna kun tattauna akan ilimin addini, shine albirri. Ya zama kin haɗu da ƴan uwanki kun tattauna akan taimako da za ku yi ma wata, shine addini. Ya zama attaqwa, na tsoron Allah, kuna sunan ku me nasiha. Nasiha, ƴar uwa ki ji tsoron Allah, kina kaza kina kaza, ke ma ki ji tsoron Allah, kina kaza kina kaza. Wannan fa shine abokantakan da ake buƙata. Allah ne ya ce fa al-khalla'u ko? Yace Allah ya ce masoya abokanai biyu a lahira Allah ya ce su tashi makiyan juna ne. Illal muttaqin. Shi sa Allah ya ce annajwa bil birri wat taqwa, da tsoron Allah. Duk wata kawa da yake da ita, na rantsi da Allah, idan ba karatun addini kuke tare ba, idan ba alkhairi kuke tare ba, kina zuwa lada ki kalle ta, ki ce Allah ya tsine miki albarka, ta ce ke ma Allah ya tsine miki. Haka Allah fa kuma duk wuta za ku yi. Allah ta sai wanda suka ji tsoron Allah. Shi yasa dole kawa ki zama su zama ustazai. Kai nake da ki kawa yar duniya, ba ruwanki da ita. Ta je duniyar ki je lahiran ki. Ba a muguwar kawa, ba a muguwar aminiya, ba a yi. Ki tsaya ki nemi kawa aminiya ta mai ilimin addini. Yanzu kullum kun zauna kuna tattauna akan me? Akan addini ne. To wannan ne ba za ku yi asara ba, wannan ne ba ku tashi kuna ƙiyayyen juna a lahira ba. To shi sa Allah ya umarce mu a nan, idan za mu dinga Haɗuwa da junanmu muna keɓancewa, idan mun keɓance akan tsoron Allah, akan addini, akan biyayya ga Allah. Allah ya ce wattaqullaha allazi ilayhi tusharun. Allah ya ce ku tsoraci Allah, ku kiyaye Allah wanda gare shi za ku koma. Kullum Allah sai ya faɗa mana wannan. In ma kin bi Allah, in ma baki bi Allah ba, in ma ki wa addini, in ma baki wa addinin ba, ina dai za mu tafi? Za mu je inna rabbaka labil mirsad. Allah yana can yana jira. Za mu je ne, ko kin yadda ko baki yadda ba, ko kin yaƙini ko baki yaƙini ba, wallahi tallahi sai mun je. To shi sa in zaki je ki shirya da me zaki tafi. Mu ji tsoron Allah, mu dinga sa Allah cikin al'amarin mu. Ba an ce ba a zunubi ba ne, amma shi tsoron Allah yana sa idan kike zunubi sai ki me, sai ki tsorata. Akwai wani mutumi a cikin Banu Isra'ila, ina gani mutumin nan ba saban Allah da bai yi ba, ba saban Allah da bai yi ba. Sai da wannan saban Allah ma da yayi, sai ke ganin in suka da Allah ba za a zauna lafiya ba. Sai ce mai ƴaƴansa, wani irin uba ne ni a wajen ku? Suka ce kai uba ne na gari. Ya ce to ga wasiyar na zan muku, idan na mutu kar abin ne ku ƙona gawata, in kun ƙona ku ɗauka tokan ku je bakin teku sai ku hure ta. Suka ce to baba. Yana sheƙewa sai suka ɗauka me, suka ƙona suka hura tokan. Yana hura tokan sai Allah ya ce ma tokan ki zama wane, kun fayakun. Sai Allah ya tashi a gaban shi. Ya ce kai ko me kai ka wannan ɗanyen aikin? Ya ce wallahi ayyukan da na yi ba su da kyau, kuma na san idan muka haɗu da kai ba zan ji da daɗi ba. Ku ji tsoron Allah ya yi fa nan. Sai Allah ya ce tafi na gafarta maka. Shikenan. Shi sa shi tsoron Allah ba wai bai hana ki zunubi ba ne. A'a, kina zunubin kina me? Kina tsoron haɗuwanki da Allah. Akwai wani ake kiran shi Abu Nawas ko? A lokacin daular Abbasiyya. Mashayin giya ne. Yake baiti yake cewa da'il masajida li ubadi taskunuha wa tubbina hawla al-khammari liyasqina ma qala rabbuka wailul lil ladzina sakhiru walakin qala wailul lil musallina. Ku ji wannan yake wa cewa yake wai abin masallaci bayan Allah su je su raya ta, su a kasu wajen masu giya su zuba musu giya. Yace ya Allah bai ce mai shan giya ya shiga uku ba, amma ya ce masu sallah fa sun shiga uku. Wa da shi ba zai sallah ba. Sai Khalifa Haruna Rashid ya kamo shi, ya ce kai wanda abin kake faɗa zan sa za a sare wuyanka. Sai ya ce Aminu Mu'minin, ash-shu'ara yaquluna ma la yaf'aluna, ai muna faɗa abin da ba mu aikatawa. Sai Haruna ya bar shi. Wannan Abu Nuwas sai ya zo ya rasu. Da ya rasu malaman tarihi suka ce sai makocin shi ya mafarki ya gan shi aljanna. Ce a'a, Abu Nawas, kai daga ce abu masallaci bayan Allah su more, kai ku je ku sha giya kuma aljanna. Sai ya ce eh, ya je duba ƙarƙashin fulansa. Yana dubawa sai ya ga wasu baiti na waƙa. A cikin baiti yake cewa ya Allah, idan ya zama masu kirki ko ya ka yafewa mu ƴan banzawa zai yafe mana. Ku duba ku inda ya ji tsoron Allah. Ya ce idan zunubin mu yayi yawa, ya ce ai gafaranka ya fi zunubin mu yawa Allah. Sai Allah ya yafe masa. Mahallin sha me? Tsoron Allah. Ki sa Allah a zuciyarki, ba shi zai hana ki zunubi ba, amma kina yi kina me? Kina taka tsantsan, kina tsoron sa. Shi Allah ajabbar ne, tsoron sa kawai ke so a ji. Ku duba wancan tsoron haɗuwar shi da Allah duk suka yi mutane biyun nan, amma ya me? Ya yafe musu duk zunubin da suka aikata. To ki sa Allah a cikin zuciyanki kuma ki dinga jin tsoron haɗuwanki da Allah. Shi yasa hatta annaji wannan a lahira za a yi sa, kamar inda As-Safwan ibn Mahris yake cewa kuntu akhizan bi yadi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma idh arada lahu rajulun faqala kayfa sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi najwa yawm al-qiyamah. Wannan mutum ya ce muna tare da Abdullahi Ibn Umar, sai ga wani mutum ya zo na tambaye shi, ya me kaji manzo Allah ya cewa akan najwa, akan keɓancewa da za a yi a ranar tashin kiyama? Qala, sai Abdullahi bin Umar yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Yace na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha yudnil mu'mina fa yad'u alaihi kafnahu wa yasturuhu minan nasi wa yuqirruhu bi dhunubihi wa yaqulu lahu ata'rifu dhanba kaza. Haka Allah zai kawo kowanne daga cikin mu a ranar lahira, sai ku sa akwai ku mai annajuwa, sai ku keɓance kake sai Allah, ba wanda yake jin abin da kuke faɗa. Sai Allah ya kawo miki zunubanki gabaki ɗaya, ya nuna miki, ya ce kin yadda ke kika wannan zunubin, kin san wannan zunubin, a ta'rifu dhanbu kaza, ranan kaza kin yi kaza, ranan kaza kin yi kaza, ranan kaza kin yi kaza. Haka aka yi hatta idza qarrarahu bi dhunubihi wa ra'a fi nafsi annahu qad halak. Mumini sai ya ce Allah na me na aikata, har zai ce tsammani fa wuta zai yi, saboda irin yawan zunubin da ya gani a gabansa. Hankalin shi ya tashi, ya ƙiba tsammani. Ku duba ga lahira ba, mumini ne zai ɗeba tsammani fa wutan nan zai shiga. To sai Allah, qala Allah, sai Allah ya ce masa fa inni qad satartuka alayka fid dunya wa ana afu ana aghfiru halaka al-yawma. Yake cewa a lahira na suturta ka, wata na ɓoye ka kai zunubin ba wanda ya ga lokacin da kai, kuma na rufa maka asiri. Yace to haka yau zan gafarta maka. Thumma yudi kitaba hasanatihi, sai Allah ya ce ya wuce aljanna. Ku duba, Allah bai san girman kai. Da Allah ya zayyana masa ga aikin da ya, ga aikin da ya, sai ce wala shi yayi. Allah ce to ai a duniya da kai ba wanda ya gani, na rufa maka asiri, yanzu a nan ma fa na rufa maka asiri, wuce aljanna. Shi yasa ba a so mutum yana bayyana aikin barna, babu kyau. Wannan rashin kunya ya wuce iyaka. Kaji mutum ya ce wai shi dan bariki ne ko ita yar bariki ce. Shi yasa shi wutar yar bariki da dan bariki daban ne, domin ba kunyan Allah, ba tsoron jama'a, ga bayyana mai alfasha a cikin jama'a. Shi yasa a cikin zunuban da Allah bai yafewa shine da daddare ko ki ɓuya ki zunubinki, da safe ki da kina ba mutane labari, Allah bai yafe wannan zunubi. Kusan haka ake yi. Jiya ta je ta yi rashin mutuncinta, yau sun haɗu da ƙawaye sai a zo ana ba labari. Ai sha biyun dare muka kai muna waya, kaza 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 kaza, maganganun banza marasa amfani. To kin ga lokacin ta yi sha biyu tana wayan da kai ta sai Allah. Allah ya rufa mata asiri, ta tana tuna wa kanta asiri. To wannan tuna asirin da ke sai Allah ya fishe ya iya san tubanki. Yasa in kika aiki aikin ki a ɓoye, kika zunubin ki a ɓoye, sai ki ji tsoron Allah ki tuba a ɓoye, ba ki sai kin faɗa ma jama'a ba. Ba a nan ana cewa ki yake zunubi a ɓoye ba ne, a ana gaya miki shi musulunci hawa hawa ne, akwai laifin da yafi wani laifin. Sai yasa Allah Qur'ani yayi bishara wanda suke kama kansu ma a ɓoye. Fa tarafu bi dhanbi fasuqan li ashabi sa'id innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Shi yasa mazantaka ne ma ai ana kiran ki mumina ce lokacin da kina kama kanki a ɓoye kuma kina kama kanki a fili, dan ba a gane asalin mutum sai idan yana shi kadai. Shi yasa ko halin mutum kake so ya gano irin mutum ne, mutum banza ko mutumin kirki ne, suka ce ku yi tafiya da shi, domin tafiya tana bayyana halin mutum. Haka kawai ku yi tafiya da ita za ta bayyana halinki. A nan a gida a gaban iyayenta in za a je biki ne a makota, hijabin da har ƙasa tana subhana subhana subhanallah. Amma lokacin da aka ce ta je biki Kano, in Allah ya tana fita anguwarsu ta yi da hijabi kenan. Rashin mutunci kuma har sai an dawo. Amma a garin su ba ta iya wannan ba. To yanzu muna da ƙarfin hali, muna iya kama kanmu a me a ɓoye da kuma me a bayyane. Wannan wani mataki ne wanda mutanen kirki mumine kawai suke samu. Ya zama inda yake ɓoye kanki a bayyane, haka ke ɓoye kanki a fili. Da yake ɓoye kanki a fili, haka ke ɓoye kanki me a bayyane. Ya zama idan kina ke kaɗai ba abin da yake da karatun Qur'ani sai tasbihi. Haka ya kamata ki koma. Amma za ki zo cikin mutane saliha, kina kuma daga ke sai dun ɗaki ki kuma mai fasika fajira, ba shi da amfani. Saboda haka haka Allah zai yi. Wa ammal kuffar wal munafiqun fa yaqulu ashhad haula alladhi khadabu ala rabbihim ala la'natullahi ala zalimin. Amma su munafikai da kafirai idan aka je sai su musanta aikin.
Sai su ce wa Allah ba su yi ba, sai gangan jikinsu ya ba da me, ya ba da shaida akan sai Allah ya tsine musu albarka. Ba a san girman kai, ba yi wa Allah girman kai. Ke baiwan Allah ne, Allah shi ya halice ki. Ki tsaya ki ji tsoron Allah, ki kiyaye dokokin Allah, ki kusanci abin da ki nisanci abin da zai saba wa Allah. Allah yake cewa innaman najwa minash shaitani liyahzina alladhina amanu wa laysa bidarihim shay'an illa bi idhnillah. Ka karanta nan? To a nan za mu dakata in Allah ya abin da muka faɗa daidai Allah ya muladan sa, amma kuskure Allah ya fi mana. Gobe za mu ci gaban Allah da. Kuma insha Allah gobe za a rufe tafsiri, gobe 25, sai Allah ya kai mu wata shekara in Allah ya. Akwai mai tambaya? Na'am, akwai mai tambaya? Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.